Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau muna tare da
Mariya Alhassan Adam.
A malama, yau ina cikin zafi ne. Ina da magana a cikina. Saboda mata kun tunzuro ni da yawa. Mata kun harzuƙo ni da yawa. Abubuwa da dama suna faruwa. To amma idan na tuna ku suwaye, sai wannan abin kuma ya kwantar da ni.
Gaskiya ne.
Eh, don Allah da ya halicce ku ya riga ya faɗa mana ko waye. To amma wani lokaci kin san ɗan adam akwai mantuwa, sai mu ɗan manta.
Haka yake.
Yawwa. Malama, abubuwa guda biyu zuwa uku nake so mu tattauna da ke a cikin wannan shiri. Namu da masu kallon mu, ku bi mu. Malama, ina da tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Kin ma sani.
Amsa.
Me yasa idan auren ƴaƴan ku mata ya ƙare, idan suka zo gida kukan tsangwame su, ku tsane su, har ku je ku sa su yi wani auren da ba zai daɗe kuma su sake dawowa gida?
To gaskiya abin da yake faruwa a tunanina shine iyaye suna da wani buri akan ƴaƴayensu. Maza ne ko mata ne duka. Shine in ya zamanto cewa lallai ƴaƴan nan lokacin auren su yayi ko ya kamata ya zama suna da aure, sai ya zamanto babu. To sai hankalinsu ya tashi saboda burin kowace, ko in ce burin kowane iyaye su ga cewa sun aurar da ƴarsu ko ɗansu. To in ya zamanto ɗin nan ba auren nan, muƙaddara ko har ƴan mata ma ana samun haka. Za ka ga cewa iyaye sun matsa ma yarinya. Bata ma yi wani auren ba fa, farkon aure ne, amma dole ta fito da miji, ta fito da miji. To abin da yake faruwa shine suna ganin cewa ga lokaci ya yi, ya kamata su yi aure kuma ba su yi aure ba, saboda irin ganin mutuncin da suke ma aure. Wanda yake da aure ana ganin mutuncinsu sosai. To shi yasa sai suke wannan tunanin, sai kuma wannan tunanin sai ya kai su ga sai su manta da ƙaddara. Domin idan ƙaddarar ta bata zo ba ta yi auren ba. To a dalilin haka sai ya zamanto cewa idon su ya rufe. Suna so ta yi aure ko ya yi aure, sai su ta takura, su ta takura, shikenan idan sai rufe, kowa ta je ta jajibo ta kawo kawai sai a yi auren.
Masha Allah.
Wanda daga baya in ba sa'a ba sai a zo a yi nadama.
Masha Allah.
To ni ina ganin wannan abin da iyaye suke sawa a ransu na ganin su kamar in dai ya ba ta yi aure ba, lokacin ta yayi, ya kamata a ce ta yi aure ko ba ta da aure, to wannan damuwar ce take sawa
To yanzu kin ga kin ba da misali ne akan wanda ta yi auren ya mutu. To ni tambaya na a nan, wanda suka dawo gidan ne bayan auren na farko ya mutu, sai a tsane su, wata sabulu ma ni da Allah kai ki taɓa min kwandon, ai da kina gidanki ne da yanzu sai dai ki ci abin da ki gori, tsangwama, maganganu marasa daɗi da yawa. Kuma kamar da ke sai a ɗauko wancan ɗabi'u na farkon sai a maka mata, ba a tunanin wa za ta aura. Kin fahimce ni? Ba su damu ba, kawai dai ta auren. Gobe kuma zalla za ta sake dawowa.
Shine ɗin iyaye ba su yarda da ƙaddara, ba su karɓan ƙaddara. Shi yasa karɓar yarda da ƙaddara yana daga cikin rukunai ne na imani. In ban manta ba, imani da ƙaddara. Wajibi ne da imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau.
Mai kyau ko mara kyau. Malama, kin ga matan da suke yawan zuwa nan, mukan shiga ofis da su, wallahi zawarawan su, wallahi wata kuka take mu sallan ga nace na'am, wallahi abin da zan ci yana gagara ta, tsangwaman yau daban gobe daban, babanmu ya sa min ido, sabulu wannan ma na wanka, wannan ma sai an mun gori kafin a ba mu, tsofin samari na in yi musu magana sai sun yi kaza da ni kafin su bani.
Aha, da Dama abin da zan yi magana kenan, ce gaskiya iyaye suna yin kuskure babba.
Iyaye ba sa wannan tunanin?
Saboda me? Saboda wannan tsangwamar da suke yi zai iya sa yarinya ta faɗa kowane irin hali. Mai kyau ko mara kyau, za ta iya tafiya ta yi abin da bai dace ba. To kamata yayi su kula, ko kuma ce wajibi ne ma su kula da ita. Tunda yanzu ta baro gidan miji, ai nauyin gidan mijin ya faɗa akan nauyin shi ya faɗa, nauyin ta ya faɗa a kansa. Yanzu su ne kuma nauyin ya ƙara dawo musu. Don haka su za su kula da ita, komai su yi mata. Amma ina ganin duk iyayen kirki ma bai kamata a ce sun yi mata haka ba, saboda me da me za ta ji da mutuwan aurenta da ya mutu, ko kuwa da abin da suke tsangwama da suke mata.
Kuma Kila a can an yi rashin dace, bata ji daɗin mijinta ba. Kin gani, an yi rashin dace.
Gaskiya.
Tunda mu a nan, Allah ya saka malam Daurawa da ire-iren shi da alkhairi, mafi yawancin iyaye sai sun ga cewa ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Haƙurin na akwai wani fa wanda ke shari'a ma ta ba da dama fa a raba auren.
Gaskiya ne.
Kin gani?
Shi yasa ma Allah ya halatta sakin.
To.
Saboda me? Saboda cutarwa.
To.
Idan cutarwa ta yi yawa, to a rabu.
To.
Ka gani? To amma gaskiya abin da iyaye suke gaskiya bai dace ba, su janyo 'ya'yansu su yi musu duk abin da ya kamata su yi musu shine, amma ba su buɗa musu hanyar da za su fita su abin da ba shi kenan ba.
Wallahi Allah ya ji kan Malam Jafar ya ce shi a wani karatun sai ya ce wallahi yana jin tausayin zaurawa.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Saboda ya faɗi halayen da zaurawa suke shiga.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ma muna yin program ne saboda ku ƴan mata kun tsaya kuna kallo na, ku san irin mazajin za ku kawo ku aura wallahi. Allah. Ka gani?
Gaskiya ne.
Saboda mazajin yanzu ba kwakwasawa ake ba, sai ka shiga ne zaka gane kuranka. Ka gani? An kosa ki fito da miji, an kosa kuma ku dinga kosawa.
Gaskiya ne, wannan haka
Ni kowaye ma ki kawo mun. Kuskure ne wannan kalmar kowaye ki kawo mun.
Gaskiya kuskure ne, saboda daman da aka ce a zaɓi mijin auren, manzon Allah ne Bai ce kowa a rayuwa ba.
Ka gani? To, sallallahu alaihi wasallam.
A'a, akwai me ɗabi'un da ya kamata a kalla, qualities ɗin da ya kamata a ce namiji yana da shi kafin a bashi aure, saboda gudun kar a je a dawo.
Ka gani? Amma saboda ta daɗe a gida, ai ni kowaye ma zan kawo miki. Kuskure ne wannan, baka ce kowaye ma zaka kawo yanka.
Eh, haka iyaye suke wannan kuskuren.
Sai ka ce wata karya?
Akwai iyayen da zaka suna cewa wai su da babbar budurwa ga ƙaramar bazawara.
Haba da Allah jama'a, bai dace ba.
Wannan kuskure ne. Kuskure ne. Kin aure da ya wata 3, wata 4 auren ta ya mutu, ta dawo miki. A maimakon ki yi haƙurin ta kawo miki miji na ƙwarai da zaki aure wanda ana sa ran sai mutu ka raba. To an yi irin wannan. To gaskiya a tsaya a duba. Wannan shine za ga akwai wani malami zaka ji an zo ana mai tambaya, wai an yi aure ne kaza, da an fara ya ce ku mun shiru, kun yi auren ku babu bincike, yanzu ta kwaɓe kun zo kun dame ni, ban san abin da zan ce muku ba.
Wannan kuma is true. Ya ba ya burge ni. Bari mu je ma shi sako. Idan muka dawo sai mu shiga maudu'i na biyu.
Na 'yan mata zawarawa kai har ma da matan aure, kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.